Masana sun ce ƙasar Iran ta mallaki makamashin nukiliya. Dalilinsu a nan shi ne, idan kuka iya tunawa, shekaran jiya Ali Khamenei, shugaban majalisar dokokin malamai na ƙasar Iran, ya fito ya yi kaca-kaca wa Donald Trump. Idan kuka iya tunawa, ya fito ya yi kaca-kaca wa Donald Trump, inda ya kira Donald Trump cewa yana mafarki ne idan ya ce sun rusa cibiyar inganta makamashin nukiliya na ƙasar Iran. Ya ce wannan mafarki yake yi, ba abin da ya faru da shi. Cibiyar inganta makamashin nukiliya na Natanz, Fordo da Natanz, Fordo wanda yake ƙasar Iran, inda ya ce ba abin da ya faru da shi, kawai yana mafarki ne, amma hakan ba zai taɓa faruwa ba. To masana suka ce wannan maganan da shi Ayatollah Ali Khamenei, shugaban majalisar dokokin malamai na ƙasan Iran, kar ku manta ba ku yi subscribing YouTube channel ɗina ba, ku danna subscribing a nan. Ya ce wannan maganan da ya fito ya yi shi, ya yi shi ne ba don komai ba saboda yana da yaƙinin cewa a yanzu suna da makamashin nukiliya, wato sun mallaki makamashin nukiliya. Zai iya yiwuwa sun ƙera, ko kuma zai iya yiwuwa ƙasan Rasha, wannan cargo plane, wannan babban jirgin cargo plane daga ƙasar Rasha da ya sauka a ƙasar Rasha, ƙasar Rasha sun taimake su da makamashin, that is makamin nukiliya. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa har yanzu ƙasan Isra'ila ba ta kai hari wa ƙasan Iran ba. Idan kuka iya tunawa, Benjamin Netanyahu ya kira shugaban ƙasan Rasha Vladimir Putin, inda ya tattauna da shi akan cewa shi fa baya so ya kai hari ƙasan Iran, yana so ma ya yi ƙawance da su ne. Inda su ƙasan Iran ɗin suka tabbatar da wannan magana, suka ce Prime Minister na ƙasan Iran Abbas Araghchi ya tabbatar da cewa wannan maganan da shi Benjamin Netanyahu ya faɗi akan cewa su ba sa shirye-shiryen kai hari ƙasan Iran, wato sun dakatar da duk wani shirin da suke yi na kai wa ƙasan Iran. Zai iya yiwuwa ya tabbata cewa a yanzun ƙasan Iran sun mallaki makamashin ƙare dangi, wato makamashin nuclear weapons. Shi ya sa ƙasan Isra'ila take tsoron kai musu hari, saboda faɗan zai koma tsakanin ƙasan Iran da Isra'ila, zai koma nuclear weapons ne, faɗan nuclear weapons. To waƴansu masana kuma suka ce wannan maganan da ya gaya Vladimir Putin, Benjamin Netanyahu ya gaya masa ne saboda ya play mind games, wato abin da ya faɗi daban, abin da yake nufi daban. Yana so ya sa ƙasan Iran su relax, wato su ɗan sake jiki, sai ya kai musu hari. Wani dabara ne na yaƙi, sai ka sake jiki sai abokin gabanka ya kai maka hari. Amma sai dai ƙasan Iran ɗin sun san me suke, saboda su ma mutane ne wanda suke da tarihin iya yaƙi kuma ba a taɓa cin nasara a kansu ba. To idan kuka iya tunawa, ƙasan Isra'ila target ɗinta shi ne ta ga cewa ta rusa ƙasan Iran. Ita daular, wato regime, tana son regime change. Me nake nufi da regime change? Shi ne gwamnatin Islamic Republic of Iran tana so ta rusa ta. Saboda wannan ba a taɓa samun gwamnatin da uncompromised gwamnati ba a tarihin ƙasan Iran kamar wannan gwamnatin Ayatollah Ali Khamenei. Saboda me? Na farko shi ne aƙidansu ɗaya, 'yan Shi'a ne. Na biyu kuma suna da resilience, suna da jimriya akan abin da suke so su cimma. Na uku suna da focus, suna da mission, suna da aƙidan abin da suke so su yi, kuma suna da haɗin kai. Kuma duk lokacin da suka kama ɗaya daga cikinsu ya ci amanan ƙasa ko an yi amfani da shi wurin ba shi kuɗi wurin tona asirin ƙasansu, suna yin maza-maza su ga sun yanke mishi hukuncin kisa, ba abin da ya shafe su. So hakan yana ba da tsoro wa waƴansu wanda suke da aƙidan cewa za a yi amfani da su a siye su su ba da sirrin ƙasansu, ya zama musu kamar izina saboda kar su yi haka. Misali, akwai wani ɗan ƙasan Iran ɗin wanda ake kiran shi Rouzbeh Parsi, wani scientist ne shi ma na nuclear, wanda su ƙasan Isra'ila suka tuntuɓe shi da cryptocurrency, suka ba shi cryptocurrency mai yawa akan cewa idan ya bayyana asirin scientist, nuclear scientist na ƙasan Iran wanda yake aiki da su, to su kuma za su ba shi cryptocurrency mai yawa, wanda ya yarda kuma ya tona asirin har ya ba da dama aka kai hari Wa wayannan nuclear weapons scientists ɗin aka yi sanadiyan kashe su guda uku. Wannan ya tada hankali sosai matuƙa wa ƙasan Iran, inda Iran suka yi bincike mai tsauri, thorough investigation, bincike mai tsauri, inda suka gano cewa Rouzbeh Vadi shi ne ya bayyana wannan sirrin ta an yi hira da shi, that is an yi chatting da shi ta kafan Facebook, inda aka yi hira da shi. Bayan an hira da shi aka gaya musu, suka gaya mishi, Mossad agents suka gaya mishi manufofinsa. Bayan ya amsa manufofinsu, su kuma suka ce za su ba shi cryptocurrencies, kuma suka ba shi wannan kuɗin ya bayyana wannan sirri. While a court of high court na ƙasar Iran a birnin Tehran suka yanke mishi hukuncin kisa, kuma inda ya tabbatar cewa lalle ya ba da bayanan sirri na ƙasa. Nan take ba a jima ba aka yanke mishi hukuncin kisa ta hanging. Wannan shi ne kusan mutane 21,000 wanda aka kama da cin amanan ƙasa, wanda suke aiki wa Mossad agents na ƙasan Isra'ila, wanda yanzu haka an kashe fiye da 10,000 a ƙasan Iran ta hukuncin hanging. Wannan ya sa mutane da yawa wanda suke da manufofi gurin karɓan kuɗi saboda su bayyana wani bayanan sirri na gwamnati, ya sa sun ja baya, ya sa sun ji tsoro, ya sa ya zama musu izina saboda nan gaba kar su yi wannan abu. To kun ga abin da nake gaya muku, wannan shi ne ake nufi tsari da doka. Ƙasar Iran tana da tsari da doka, wanda idan akwai duk ƙasar da take da tsari da doka, to yana wahala a ci nasara wa ƙasar nan. Saboda me? Akwai dokan da idan ka yi laifi fa, ko kai ɗan waye ne ko kai waye ne, dokan zai bi kanka kuma za a yi nasara a kai. Kun ga da su ƙasar Isra'ila suna amfani da wannan kuɗi wurin jawo hankali 'yan ƙasar Iran, saboda sun san cewa 'yan ƙasar Iran akwai makwaɗaita, akwai mutane wanda suke da talauci, akwai yankin da suke da talauci. You understand? So sun so su yi amfani da shi, sai kuma gwamnati ta tashi sai ta yi nasara a kansu. So yanzu what is next for ƙasan Isra'ila? Yanzu ƙasan Isra'ila tana ƙoƙari ta ga cewa ta samu manya-manyan makamai masu zafi wanda ake ji da su, six fighter jets generation, irin wanda ake yayi a duniya a yanzu, daga ƙasan Amerika da kuma ƙasan Germany, su suke taimakon ƙasan Isra'ila da makami. Akwai ƙasan Iran ta mallaki makamin da ake tunanin cewa wanda bata da shi. Tana da Su-35, tana J-10, tana da MiG-29. Wannan makamai ne wanda ake yayi da su, makamin jirgi seven fighter jet, that is digital fighter jet, wanda ake amfani da su na zamani wurin kai hari da kuma leƙen asiri. Da kuma akwai jiragen da mini B2 bomber ma wanda ƙasan Iran yanzu haka ta mallake shi. Shi kuma wannan mini B2 bomber ɗin wani makami ne wanda zai yi tafiya a sararin samaniya, ƙasa ma ba za su gane cewa ya shigo ƙasansu ba. Zai ɗauki bayanan sirrin ƙasansu, kuma yana da wani mother of all bomb a jikin shi, wanda idan ya kai hari babu inda ba zai rusa ba. Wannan ƙasan Iran ne ta ƙera wannan makamin, kuma bai da matuƙi. Jirgi ne wanda yake tafiya yana amfani da remote, wanda tun daga ƙasan za a yi amfani da shi, inda ake so ya je zai je ba tare da an gan shi ba, kuma zai yi nasara ya dawo. Ƙasan Iran ne ita ne ƙasa na farko wanda ta fara ƙera makamashi, wannan makamin a duniya, ita ne ƙasa na farko. Insha Allahu ƙasan Iran ta yi nasara a ƙasan Isra'ila. Yanzu Isra'ila ƙasa mai ƙarfi, mafi ƙarfi a Gabas ta Tsakiya, zai koma hannun ƙasan Iran. Zai zamana cewa yanda ƙasan Isra'ila take bullying ɗin ƙasashen Middle East, wato Gabas ta Tsakiya, yanzu ba zai yiwu ba, saboda ƙasan Iran ana tunanin ta mallaki makamashin nukiliya.